Bismillahirrahmanirrahim. Sangartacce, babi na 21. Ta fashe da dariya tana kallon shi, ta ci gaba da cin apple ɗinta. Shi kuma ya kunna motar ya ci gaba da tafiya har gidan gona. Bishiyoyi kala-kala ya shuka ne daban-daban. Ta gefen kuma wani flat ne kwara ɗaya babba sosai. Fakin ya fito ya zagayo ya buɗe mata, da sauri ta fito tana waige-waige riƙe da apple ɗinta a hannu. Gaba hakan ya sa ta bi shi da sauri ya buɗe ƙofa ya shiga. Babban falo ne da ya sha kujeru sai tibin bango akan dogon kujera ya zauna. Hakan ya sa ita ma ta zauna kusa da shi da sauri tana kallon fuskar shi. Shi ma ita yake kallo, sai kuma ya ciro wayar shi ya kiran lambar wani mai kula da kajinsu. A hankali ya ce, "Umar, don Allah turo min Zainab." Katsa wayar ya ijiye ya tashi da sauri, ita ma ta tashi don juyowa ya kalle ta. Sai kuma ya jim ya ci gaba da tafiya abin shi. Kicin ya shiga tana biye da shi, tea ya haɗa mata mai kauri a kwaf, ya ɗau slice bread ya shafa mata, butter ya ɗaura mata kan plate. Ya ɗauko ya juyo ya kalle ta, ganin yadda take kallon shi tana kallon abincin yasa ya ce, "Za ki ci?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ya ce, "Okay, to mu je ki ci." Ya juya ya fita daga kicin ɗin, da gudu ta biyo shi falo suka shiga, ya ijiye mata kwaf ɗin tea da plate ɗin a ƙasa, da sauri ta zauna tana ƙoƙarin cire hijabin ta kasa. Sai ta ɗago kai ta kalle shi, ganin ita yake kallo ya sa ta kwaye fuska ta ce, "Ya ƙi fita." Daidai lokacin wata yarinya yar budurwa haka doguwa sanye da hijabin ta ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama ta ce, "Gani uncle." Murmushi ya mata. Ya ce, "Yauwa Zainab, ɗanta ya na cire mata hijabin nan." Murmushi ta ta shigo ɗakin ta ce, "Uncle, baƙuwa ka yi?" Kwanciya ya akan kujera ya ce, "Eh, ba mata da lafiya ne." Daidai lokacin Zainab ta karaso gabanta. Da sauri ta koma baya ta make a jikin kujerar da yake kai tana son ta yi kuka. A hankali ya ce, "Hijabin za ta cire miki, karki damu, she is my sister." Kallon shi ta idanuwanta sun ciko da kwalla, ya gyaɗa mata kai tare da nuna idanta. A hankali ya ce, "Don't cry. Bari ta cire miki." Ya kalli Zainab ya mata alamun da ta zuwa ta yi, da ƙyar ya samu ta bari Zainab ta cire mata hijabin. Sannan ya ɗauko mata tea ta ci gaba da sha, sai da ta gama sha nan ma ba ƙaramin daru ya sha da ita ba kafin ta bari Zainab ta kai ta ciki dan ta yi wanka. Da ƙyar ya samu ta yarda suka shiga bedroom, suna shiga ya ɗauki ya fita dan zuwa ya siyo mata kaya sannan ya yi take away dan shi bai iya girki ba. Ko minti 30 bai yi ba ya dawo ya faka motar shi a tsakar gidan. Tun daga waje yake jin kukanta, girgiza kai kawai ya buɗe bayan motar ya ɗauko katan katan babban leda da ya siyo mata kayan sanyawa na mata. Sai kuma ledan take away ya ɗauko ya hanyar cikin gida da shi, da sallama ya buɗe ƙofar ya shigo falon da gudun ta ta fito daga uwar ɗakan. Tana sanye da doguwar rigar atamfa da ga gani Zainab ce ta bata kayanta. Ta zo da sauri tana kuka, ganin shirin faɗa a jikin shi take sa ya juya da sauri ya fesin kujera. Yana ɗaura ledojin akan kujera, hakan yasa ta tsaya a bayan shi tana goge kwalla. A hankali ya juyo ya sauke idanuwan shi akan fuskarta inda hawa yake gangarowa yana bin kuncinta. A natse ya ce, "Me yasa yake kuka?" Hanyar uwar ɗaka ta nuna mai, daidai lokacin Zainab ta fito tana ƙoƙarin saka hijabi, kayan jikinta duk sun jike. Ya ce, "Ita ta jika ki haka Zainab?" Dariya Zainab ta yi ta zo wajen ta ce, "Ihu ta dinga yi wai ba za ta yi wankan ba, da na haɗa mata ruwa shine ta dinga zubar min, da ƙyar dai ta yi. Uncle, wallahi tana da kyau baƙuwar nan na kaya sunanta?" Da sauri ita ma Bilkisu ta kalle ta nuna kanta ta ce, "Ya suna na uncle?" Ɗauke kai yayi dan idanuwan tana mai wani iri, ya zauna akan kujerar ya ɗau leda ɗaya na take away ya miƙa ma Zainab. A kunyace ta karɓa tana godiya, da sauri ta zauna kusa da shi har da leƙa fuskar shi. Dago kai yayi ya kalle ta, hakan ya sa ta bashi mai fararen haƙoranta, dan murmushi ya mata yana mamakin ta. Tuntsirewa ta da dariya ta ƙara matsuwa kusa da shi ta ce, "Ya suna na?" A hankali ya ce, "Kina so na baki suna?" Da sauri ta gyaɗa mai kai tana washe baki. Limshe ido yayi kafin ya buɗe sai ya ƙara ɗaura su akan ta ya ce, "Okay, daga yau sunanki Amira." Da gudu ta miƙe tsaye tana tsalle, "Eh, Amira, Amira." Ta kalli Zainab da ta tsaya tana kallon ta tana yaba kyanta a ranta, ta marguɗa mata baki tare da hararanta. Turo baki ta ce, "Suna na Amira ko uncle?" Daga mata kai yayi, Zainab ta ce, "Uncle, na tafi." Kuɗi ya bata ta ki karɓa ta bata da sauri. A hankali ya buɗe ɗayan ledar ɗayan take away ya ciro jollof rice ya kalle ta inda take tsaye. Tana ta kiran kanta da Amira tana juyi, a hankali ya ce, "Amira." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi tare da washe mai baki. Abincin ya nuna mata, hakan ya sa ta zo ta zauna kusa da shi. Ya sa mata spoon ya bata ta fara ci, sai da ta ci kusan rabi ta ture tana yatsa na fuska. Maganin ta ya bata da ruwa ta sha, da kyar ta sha, sannan ta ɗau abincin tana ci tana wasa da shi.
Shi kuma chatting yake a WhatsApp da Dr. Aminu. Kanta da ya ji ya kwanto akan kafadar shi yasa ya dago kai ya kalle ta, ta yi bacci ga ta ƙauye akan cinyarta. Shinkafan duk ya zuzzuba akan rigarta, ya kai kusan minti 5 yana kallon fuskarta. Kafin a hankali ya janye kafadar shi ya gyara mata kwanciya akan kujerar tare da karɓa sai ƙauye ɗin ya kakkaɓe shinkafar jikinta a cikin robar. Ya wuce ya kai kicin, sannan ya dawo ya zauna kujerar nesa da ita yana kallon fuskarta. Addu'a kawai yake ko ina iyayenta suke, Allah ya bayyana su. Kano. A hankali Abba ya sallama ya turo ƙofar ɗakin Bilkisu. Wanda Ayan ya mayar nashi, abu ɗaya ne ke fitar da shi daga ɗakin shine sallah, ko wani irin zazzaɓi yake sai ya tashi yana dafa bango ya tafi masallaci. Mami ita ma ta tare gidan don kula da shi, Big Mommy kuma ta koma gida saboda bakuwarta Munir, wacce yanzu take neman kusan sati 4 da zuwa kenan, amma dai kullum sai ta zo ta duba Ayan. Shigowar Abba kenan bayan ya raka Dr. Ibrahim da ya zo duba shi, don an yi an yi da shi ya je asibiti yaƙi. A hankali Abba ya zauna kusa da shi akan gadon, hannun shi riƙe da tire na abinci, dan ya turu a wace yaƙi cin komi. Dafa goshin shi Abba ya, hakan ya sa ya dan buɗe idanuwan shi da suka yi jajir. Gashin shi da gemun shi sun yi busu-busu. Hannu Abba ya sa ya taimaka mai ya tashi zaune ya jingina da gado. Abba ya ce, "Zo ka ci abinci, bai so kake ka kashe kanka wai? Dare da rana police na kan case ɗin nan, na sa a mana roƙon Allah, insha Allah Allah zai bayyana mana gaskiya. Da kansu za su dawo da ita." Abba ya maganan yana mika mishi bowl ɗin pepper soup. Tura bowl ɗin yayi tare da hannu ya ɗau filo ya riƙe, muryar na rawa ya ce, "Ba zan iya ci ba. Tana can halama ba su ba ta abinci ba, halama suna ta dukanta ne yanzu haka. Kullum da tunaninta nake wuni na tashi Pops." Yanda muryar shi ke rawa ya sa Abba ya jawo shi jikin shi yana bubbuga bayan shi kafin a hankali ya ciro su yana forehead ɗin shi fiye kai ce, "Za a ganta da izinin Allah. Yanzu dai ko three spoon ne ka sha, kaga Zariya zane, ina so na je na samu mahaifin Bilkisu. Ya kamata ya san me ke faruwa. Idan ban faɗa masa ba, ba mu yi adalci ba." Dafa kan shi da yake ji kamar zai fashe mai yayi, Abba kamar zai mai kuka ce, "Sannu bai aya, sha sha sai ka sha magani." Da ƙyar ya buɗe ido ya karɓi kofi da mami ta sa mai madara, sai da ya sha sannan Abba ya lulluɓe shi da bargo. Ya fita, bai taba sanin haka bai ke son Bilkisu ba. Direba ya ja shi sai Zaria. Kiran sallar la'asar ya farkar da shi daga baccin wahalar da ya ɗauke shi, da ƙyar ya sauko daga gado ya shiga bayi ya je ya ɗauro alwala ya fita daga ɗakin. A stairs ya haɗu da mami ta haɗo abinci a tire za ta kawo mai, da sauri ta ijiye tiren a ƙasa ta riƙe shi ganin kamar zai faɗi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina za ka haka Ayan, kana layi?"
Da ƙyar ya ware idanuwan shi ya kalle ta ya ce, "Masallaci za ni, mami."
Girgiza mai kai ta yi ta ce, "Ayan, a'a, mu ma ɗaki ka yi a can. You don't look good, ba za ka iya zuwa masallaci ba." A hankali ya ce, "Zan iya mami, please ki bar ni, na san na ma Allah laifuka da yawa. Cikinsu har da rashin sanyin sallah, amma yanzu insha Allah ba ciwo ba, ba komi ko me sai na je masallaci." A hankali ya zama hannun daga nata yana tattaba karfen stairs ya sauka ƙasa. Mami ta bi shi da kallo, da sauri ta share hawayen da ya zubo mata suna ganin jarabawa. Ko da aka idar da sallah ya fi minti 30 a zaune shi kaɗai a masallacin. Dan duk an watse sai shi, bai ma da ƙarfin tashi. Dafa shi da ya ji an yi sa ya ɗago kai, limamin masallacin ne da ya shigo ɗaukar wayan shi da ya manta da shi ya ce, "Baka da lafiya ne? In taimaka maka na kai ka gida?" Ɗago kai yayi ya kalli Imam kafin a hankali ya ce, "Tambaya nake da shi." Yanda ya maganan kamar zarare ya sa Imam ya zauna ya lankwashe kafa. Jingina kan shi da ya mai nauyi yayi ya kalli liman da idanuwan shi da suka kankance, a hankali ya ce, "A Australia na girma, a can ne secondary school har na zama likita. I'm a very bad boy. Idan na ce bad, I mean bad. Ni ne saka sarka, ɗan kunne, rashin sallah, duk ni ne. Bayan na kara karatun na tatas na dawo har na fara aiki a asibitin abokin pops ɗina. Ina nan da halina, even though mami na da Abba suna ƙoƙarin su barin ma mami su ga na daina, amma na ƙi. Ban san me ya same ni ba, sai ka ce na haukace. Ranar dai da na farka na ganin cikin kaya masu datti a waje mai datti da bola, ga wari, sannan ga ni kusa da wata yarinya
wacce ita ta taimake ni. Da ina hauka hawaye duk sun bushe a idanta. Ba ƙaramin wulakanci na mata ba har ina marinta a fuska, amma ka san wani abu, Imam? Ya tambayi liman yana buɗe ido kaɗan. Dan idanuwan shi a lamshe suke. Imam ya ce, "Ina jin ka."
Cije leɓen shi cikin jin azabar da kanshi ke mai ce, bayan na koma gida, duk da fuskar yarinyar da ta taimake ni na ta bijiro min ko da kulle ido kuwa ne. Amma ne shiru na ki faɗin ma babana har sai ranar da babana ya tambaye ni ya aka yi na warke. Na faɗa mai shine muka shirya muka je Zaria neman gidansu. Ba zan taɓa manta ranar ya dafa kan shi yana wani irin murmushi ya ce, kafar ta na fara gani da dogayen yatsun kafar dan bata sa takalmi ba. Kafar tana cikin jallalle da yayi wani irin kyau. Ta shigo ɗakin baban nasu da muke ciki. Tana sanye cikin pink hijabi mai hula. Yanayin yadda take magana da komai nata sai na ji ta shiga raina sosai. Ban taba son wata mace a duniyar nan ba, ban ma sanya ake so ba, amma sai na ji ita ta tsaya min a rai sosai. Ko me nake yi sai ta faɗo zuciyata, ban taba nuna ma kowa ba. Sai dai duk lokacin da zan haɗu da ita sai na mata wulakanci, na ci zalunta, na sa ta kuka. Ranar da mahaifina ya bijiro min da zancen auren ta, ranar ban yi bacci ba saboda farin ciki. Amma ban nuna ma kowa ba, sai ma iya kashe ido da na yi na ce ba ni son ta. Ni mamakin kaina nake, ni ne ke son karamar yarinya haka yar talakawa. A ranar da muka je gidansu mahaifinta ya ce mana an sa mata rana bikin ta saura sati ɗaya, zuciyata ta kusa bugawa. Da gangan ne ƙaryar waya nake na fito ko zan ga wani almajiri ya nuna min waye Isiyakan da aka ce za ta aura. Ina fitowa na ganta tana hira da shi, ji ne kamar na shaƙe Isiyakan wallahi Imam. Luckily sai na je yana faɗa mata inda za shi, ko da muka tashi tafiya sai ban bi su mun koma kanan ba. A da yake ne wayo na ɗau hoton Isiyakan sai na tura mu wayan waɗansu abokina da ke Zariya yana karatu a ABU da abokanan shi hoton Isiyaka. Na faɗa musu inda na ji ya ce zai je. Haka suka je ba su gan shi ba, suka faɗa min, sai na ce masu to su zo layin su yarinyar su jira shi. Suna zuwa suka kamo min shi aka kai shi hotel ɗin da na sauka. Kaga dukan da na mai kuwa, wallahi na kusa harbe shi saboda tsananin kishin yadda na gansu tare suna hira. Har da wani mai ya siyo mata ice cream. To sai kuma na kwaɓi kaina akan kisan kai. Ba halin ɗan musulmi ba ne, ya kamata in haƙura. Sai na bujiro mishi da ranar biki a wajen ɗaurin auren, ya ce ya fasa aurenta. Sannan na mai kyauta sosai, na mai wannan da ya tsorata yaron sosai. Shekaran jiya sai da na kira shi na roƙe shi ya yafe min, ban san ko har da alhakin shi yake bi na ba. Ya ce ya yafe min, yanzu ma ya aure, sannan ya buɗe shago da kuma makaranta da kuɗin da na bashi. Sai ya shiru. Imam ya ce ina jin ka. A hankali ya ce Imam, ina son Bilkisu sama da yadda nake tunani. Amma in har zan haɗu da ita sau 100 sai na saka ta kuka sau 150. In ci zalunta, in gaya mata bakar magana har muka tare a gidanmu. Yanzu haka yan kidnapping sun zo har gida sun ɗauke min ita. Haitin Allah na hukunta ni ne akan laifukan da na mishi. Hawayen da ya zubo mai ne ya share da sauri yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ce na tuba Imam, ba zan ƙara koma ma aikin alfasha ba. Dan Allah ka taya ni roƙon Allah ya dawo min da farin ciki na Bilkis. Sassanyen murmushi Imam ya mai. Ya ce Allah gafurar rahimu ne, ka dage da addu'a, ka dinga tashi cikin dare. Da izinin Allah zan taya ka da addu'a, banda haka ma duk inda take Allah ya tsare maka ita ya kare maka ita. A hankali ya ce amin. Imam ya miƙe ya miƙa mai hannu ya ce tashi na taimaka maka tafi gida. A hankali ya miƙa mai Imam hannu da taimakon shi ya miƙe tsaye suka fita daga masallacin. Daidai wajen masallacin suka haɗu da securities ɗin da mami ta turo a zo a dubo mata shi don ta ji shi shiru. Miƙa musu shi Imam ya yi suka tafi da shi gida. Suna shiga cikin gidan idanuwan shi suka sauka akan motar shi da ke parking lot. Wajen motar yayi da taimakon su ya buɗe, idanuwan shi ne suka sauka akan jakar Bilkisu da ya karɓa ranar da za ta bata. Hakan ya sa ya mika hannu ya ɗauko, a hankali ya runguma jakar sosai a jiki. Ya cikin gida riƙe da ita. A falo ya zauna yana zazzage jakar, babu komai ciki sai wayarta da list ɗinta. Da sauri ya ɗau wayarta yana dudduba, amma a kashe take ba caji. Da ƙyar ya miƙe ya sama ya shiga ɗakin ya maƙale wayar a caji tana ɗan yin 10% da ya kunna da sauri. Gallery ya shiga da saurin bala'i kamar mahaukaci, nan ko ya ci karo da hotonta guda biyu kacal, wanda ta yi selfie ɗaya ta yi shi ne kwance kan gadonta daga ita sai 'yan rigar bacci kusan rabin kirjinta waje. Runguma hoton ya yi. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mai. Sai kuma na biyun tana sanye da doguwar rigar atamfa a falo kan kujera ta yi hoton a zaune. Murmushin da ya daɗe bai yi bai a hankali ya kai bakin shi ya sumbaci hoton ya ce I love you wife. Hannun shi ya tura cikin aljihu ya zaro sabon wayar da Abba ya bashi saboda fashewar da tashi tai. Ya kiran namban CP yayi yana ɗagawa da kirci an samu hoton ta kazo. Yana faɗin haka ya katsa wayar. Ya sake kwanciya a ɗan ƙasan ɗakin ya runguma wayar sosai. Kan shi da ya je yana shafawa ya sa ya ɗan buɗe ido kaɗan. Mami da ya gani ne akan shi yasa zai buɗe baki ta girgiza mai kai a hankali. Ta zauna ta ɗora kan shi a kafafuwanta tana mai head massage.
Abba ya daɗe yana magana da malam a zaure. Kasancewar ɗalibai sun je bara, sai da ya gama malam ya nesa fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Da izinin Allah an kusa ganin ta." Abba kamar zai yi kuka ya ce, "Za mu shiga ciki ne na faɗi ma mahaifiyarta." Girgiza kai malam ya ce, "A'a, ba na so su ji komai, ka san mata da sa zance a rai, yanzu nan sai su iya shiga damuwa da zai haifar musu da ciwo. Bari in shiga gida na masa sallama, zan bi ka na dubo ayan, sannan akwai addu'o'in da nake so na mai, sannan na yi a gidan da aka ɗauke ta, insha Allah kwanan nan za ta dawo." Ba a jima ba malam ya fito ɗauke da wata 'yar jakar malamai. Abba ya miƙe suka shiga motar, direba ya ja su. Sai na zuwa, kasancewar ya bacci, mami ce ta ba shi hoton ya karɓa, ce za a watsa hoton duniyar yanar gizo da gidan talabijin da sauran kafafen yada labarai, hakan zai taimaka sosai. Wuraren ƙarfe 9 na dare suka shigo gidan saboda gosulo da ya riƙe su a Kano. Ba ƙaramin tausayawa ayan da ke bacci ba bai ba. Bauchi, yau kusan satin ta biyu kenan a gidan tun washe garin ranar da ta zo kanwar shi Ummi, wacce 'yan makarantar su suke cewa Ummi Fingers, ta zo Bauchin. Yarinyar ba dai kyau da iya gayu ba. Da ƙyar da ƙyar samu tana ɗan yarda da Ummi har ma su kwana ɗaki ɗaya. Amma duk da haka sai ta ga dama take kula Ummi. Gashi Ummi na son ta ba na wasa ba. Yau ma kamar kullum ƙarfe 5 na asuba ta farka saboda wani shegen ciwon ciki da ya tada ta. Da kuka ta tashi, hakan ya sa Ummi da ke kusa da ita ta farka daga baccin da take. Dafa ta tai da sauri ta ture mata hannu tana murguɗa mata baki. Dariya Ummi ta so ta yi amma sai ta gimtse, inda sabo yanzu ai ta saba. Ya Aman ne kawai ba ta murguɗa ma baki, amma kowa kam shan murguɗin baki yake yi. Tashin da ta yi ne yasa ta ga bullet akan gado, da sauri ta ce, "Ina zaki, Amira?" Jiyowa ta tana share kwalla ta ce, "Uncle." Durowa Ummi ta yi daga gadon da sauri ta kulle ƙofar ta ce, "Haba my sweet, mu je ki fara yin wanka, zan baki maganin ciwon cikin zai daina. MP kike yi." Da sauri ta ce, "MPE MP, amma kar ki faɗa ma uncle fa, mu je ki gana haɗa miki ruwan wanka." Sai da ta sake murguɗa mata baki sannan ta ci gaba. Suka shiga bayin, tana haɗa mata ruwa ta fito ta cire zanin gadon ta shimfiɗa wani, sannan ta fito mata da kayan da za ta saka da kuma magani. Fita kicin ta don haɗo mata ti suka haɗu da ya Aman yana shirin zuwa masallaci sanye da farar jallabiya. Kafin ma ta gaishe shi ya jefo mata tambaya, "Kin tashi Amira ta yi sallah?" "Iyayenmu na tashe ta, good morning." Juyowa ya yi hanyar fita sannan ya amsa da morning ya sa kai ya fice. Wuraren 8 ya shigo gidan dan ya biya gidan kajin su dubo su. Yana shigowa ta fito daga ɗakin nasu da gudu tana sanye da baƙin riga a baya mai stones. Kanta har yanzu kitso biyu ne a kanta saboda bandejin da aka sa har yanzu ba a cire mata shi ba. Jiki a sanyaye ta fito ta zo ta zauna kusa da shi, ba kamar kullum da ta saba zuwa da zaran ya dawo daga masallaci da gudu ba. Hakan yasa ya dan kalle ta yana ƙoƙarin ciro wayar shi daga aljihun jallabiya. Kamar za ta yi kuka ta lankwasa kai ta kalle shi ta ce, "Good morning, uncle." Shi ma kallon fuskar ta yi na yin sakanni kafin ya ɗauke kai a hankali ya ce, "Baki da lafiya ne? Na ganki wani iri." Kamar jira take ta fashe da kuka. Daidai nan Ummi ta fito daga kicin ɗauke da tire da ta ɗaura cups ɗin tea a kai. Sakin baki ta tana kallon ta tace, "Ke dai Amira kina da kukan banza." Hararanta tai kamar idanuwanta za su faɗa ƙasa ta kalli Aman da tunda ta fara hararar ta yake kallon manyan idanuwanta yanda suke sama da ƙasa ta ce, "Uncle, Ummi is looking for my trouble." Dan murmushi ya ce, "Bakin riga kin harare ta bato." Wani irin ihu ta yi ta miƙe tsaye ta yi ɗakin sa tana kuka, duk da uban kiran da Ummi ke mata ko juyowa ba ta yi ba. Hannu ya miƙa ya ɗauko kofi da Ummi ta haɗa mai ya kai baki, sai kuma ya kasa sha saboda yanda kukanta ke taɓa mai rai. Ya kalli Ummi da ke ta kallon shi tana murmushi ya ce, "Me kika mata take rigima yau?" "Wallahi ya Aman, babu abin da na mata." Shiru ya kafin ya ijiye kofi ya ɗauci ɗinta da chips ya hanyar ɗakin nasu. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana kwance ta kifa kanta a bulo tana kuka. Ijiye ti da abinci ya zauna a gefen gadon ya dan murmushi ya ce, "Amira." Make mai kafada ta ce, "Oh oh." Ta yi magana tana dan jiyowa tana leƙo shi. Faldan hannun shi a ƙirji ya ɗaura fuska ya ce, "Me yasa kike kuka?" Lankwashe kai ta yi ta nuna mai ƙofa ta ce, "Ummi." A hankali ya ce, "Okay to sorry, tashi ke breakfast." Tashi ta yi ta zauna tana goge kwalla, ya juya zai fita, da sauri ta riƙo hannun shi. Hararanta yayi, "Ba na hana ki taɓa ni ba." Turo mai baki ta ce, ya ce, "Sit down." A hankali ya zauna a bakin gadon dan nesa da ita. Da sauri ta matso kusa da shi tana leƙa fuskar shi ta bashi baki ta ce, "Uncle, daga yau I will be calling you sweetheart." Da sauri ya kalle ta, sake bashi mai baki ta ce, "Kaga ko Ummi na kiran saurayinta
Sweetheart. Ya daɗe yana kallon fuskar ta kafin ya ce, "To ni saurayinki ne da za ki kira ni da sweetheart?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "I, kai saurayina ne, sweetheart." Ta yi maganan har da wantsulo kafa tana murna. Sannan ta ɗau chips ɗinta ta ɗaura akan cinya, ta sa fork ta ɗebo ta kai bakin shi ta ce, "Ha, sweetheart." Dan hararen ta yi kafin ya miƙe tsaye ya fita daga ɗakin. Wani irin tsalle tana rawa a ɗakin. "Yeah, uncle is my sweetheart." A falo ya samu Mummy har ta gama shan tea, wani irin kallo ya mata, ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya, ya ɗau kofi ɗin shi. Sannan ya ce, "Wato soyayya yake koya ma Amira ko?" Ware ido ta yi ta ce, "La, haka ta ce ma?" Sai kuma ta yi murmushi ganin shan kofin shi yake yi hankali kwance. A hankali ta ce, "Ya Aman, ni dai wallahi ina son ka da yarinyar. She is very pretty and lovely. Kaga dama Abba na ta damun ka ka fito da mata, why don't you go for her?" Ya kai kusan minti 5 maganar na waƙa a wurin shi har ta cire rai da zai amsa ta, sai kuma ya ce, "Akwai matsala da hakan, yarinyar da ta yi losing memory sai na fara soyayya da ita. What if tana da wanda take so kafin abin nan ya same ta? Kar ma ki ƙara irin maganar nan." Kamar daga sama ya ji ta ce, "Amma ai kana son ta." Da sauri ya kalle ta ya nuna kan shi ya ce, "Ni na ce miki ina son ta?" Yanayin yadda yake kallon ta ne yasa ta ji wani irin tsoron shi ya shige ta. Bakin ta har rawa yake, ta ce, "Dama dama na ga ka taimake ta ne. Kuma yanzu nan da take kuka ka kasa cin abinci sai da ka je ka lallaso ta. Shi yasa na ce haka." Ya daɗe yana kallon ta yana karkata kafa, idanuwan shi har sun dan soma canza kala. Har ya buɗe baki zai yi magana Bilkisu ta fito da gudun ta zo ta zauna kusa da shi tana murmushi. Ta ce, "Sweetheart, I want teddy." Ko kallon ta bai bai ce, "Stop calling me sweetheart." Make mai kafaɗa ta ce, "Ni you are my sweetheart ko, Aunty Ummi?"
Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 08142800199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.